العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهره على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna magana akan rayuwa daga manzo Allah ne. Rayuwa kuma ta kasance kala biyu ne. Akwai nuraniya, akwai zulmaniya. Su ne dunkulallen karatunmu. Nuraniya, zulmaniya, dunkulallen karatunmu kenan yadda ya fito. Sannan shi kansa sai aka ce manzo Allah jauhari ne. To jauharin ya kasu kashe biyu, jauharun wa ardun. Jauharun wa ardun, dama in aka ce ardu, gurin da za a zauna a kai. Jauhari kuma abin da zai zauna a kan gurin. Saboda haka shi ma ya kasu kashi biyu ne, lahu nisbata ne, nisba guda biyu ne. Wannan jauharin shine atom, ma'ana duk abin da za a yi shi a duniya, inda kaman kan alƙalami biro, inda zai rufe wani guri, to sunan shi ardu. Sannan kuma zai yi mamaya. An fahimci haka? Yanzu idan kuda ya sauka a nan, ai ya rufe gurin, ko ya rufe gurin. To kafan kuda in ya sauka a kan gurin, ya rufe gurin. Kafan sauro in ya rufe gurin, ya rufe gurin. To sunan wannan abun ardu, bi ma'ana yana buƙatuwa zuwa ga gurin da zai tsaya, shine ardu. Sannan shi kuma abin da yake kai din shine jauharu, wanda ya lulluɓe gurin. Sannan sunan abin haizi, shi kuma mamayen kenan. Abu uku ne, amma ba a faɗan, ba cika faɗan ɗayan ba, saboda kawai an san an faɗe shi, an gane shi, ya lulluɓe gurin. To amma maza Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana da ikon yayi halitta. Jauhari ne, amma kuma yana da siffa wanda babu wani abin da zai ɗauke shi. Jauhari ne, amma yana da siffan da babu wani abin, shine kuma sayyidina Rasulullahi. Shine ma'anan haka. Kasan wani lokacin sai karatun yayi nisa tukuna ka gane bayan. To jauhari ne, tunda Annabi Muhammadu mutum ne, yana da jiki, to amma kuma bai da mamaya. Kuma shi gashi jauhari ne, shine Muhammadul Bashar walaysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. In aka zo wancan siffan, Muhammadul Bashar walaysa kal bashari, sirful maqali ko sidiqul maqali wa rabbi daha sammahu. Ka gani? Muhammadul basharun walaysa kal bashari, sirful maqadi wa rabbi ta sammahu. Rabbi ɗaha sammahu, Allah da ya ce masa kawai, Allah ya ce masa kawai shi basharun ne, amma walaisa kal bashari.
An gane? Rabbi ɗaha sammahu, Allah ne ya ambace shi da kawai mutum ne, amma ba mutum irin mutane ba. Wannan abin da aka yi kenan. To shine haƙiƙatul muhammadiyya. Ina ne ake samun haƙiƙatul muhammadiyya? Ba a iya riskanta. Shine madarik almursaluna wan nabiyuna. Annabawa kaf gabaki ɗaya sun gane dai sunan wani TV mahanga. Idan aka hango abun, to ana ganewa idrakinsa, ana ganewa Annabi Muhammadu ne, ruhi daga Annabi Muhammadu yake a mahanga, amma ba a iya zuwa gurin. Wannan iya rabonsu kenan, ganewa daga nan ne, amma me ke cuɗawa a nan gurin ba wanda ya sani sai Allah. An gane? Ana fahimtar da ya karatu. To mahanga, maganan gurin Annabi Muhammadu ne ruhi. Ruhahu min ruhihi, daga ruhinsa ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da ake ganewa ɗaya daga ciki, annabawa za su gane, manzanni za su gane, kaɗabu za su gane, amma kuma ba inda, sai dai kowa ya yi tafiya irin tafiyarsa kuma. Amma wannan madarikul anbiya ne, annabawa suna ganewa daga Annabi Muhammadu ruhi yake zuwa. To shine Abu Yazid al-Bastami sai ce to a cikin nasa gustu lujjatul ma'arifi talaban lil wuqufi ala aini haqiqatin nabi, na yi nutso a cikin kogin ninkaya don neman in tsaya in gane ina ne daga ruhin annabi yake fitowa, daga ina ne. Na yi nutso don in gane haka, sai na sami hijabi 1000 a tsakani, wanda da zan matsa zan ƙone kamar yadda gashi yake narkewa a wuta. Saboda haka ba inda mutum za shi kenan, sai dai a rasa shi ga baki ɗaya. To kaga zai yi annabawa sun kuma suna gaba, mursalai suna gaba a cikin kogin. An fahimta? Yawwa. To amma dai madarik ɗinsu kenan suna riskan nan. To shine yau a kansu za mu fara karatu. Wa ƙarƙalar Shehul Akbari, in ka ji an ce Shehul Akbari, Shehu Tijjani shi yake kiransa da Shehul Akbar, Muhiddin Ibn al-Arabi. Mutane biyu ne yake magana a kan tafiyarsu. Yana cewa Shehul Akbar, wato Shehul Akbar ba Shehun Kabirun ba fa, ha, Shehul Akbar shehi ne mafi girma, saboda ba a taɓa yin wani ba, ba a taɓa yin wani a cikin waliyai wanda ya fito ya dinga bayani akan abubuwa daban-daban daban-daban kamar sa ba. Shi idan Allah ya sa ya kalle ka, kana lahira, tun kana alamun zarrati, to zai gane ka. Sai ya maka binciken kwakwa, kuma ya rubuto, kuma ya faɗa. Saboda haka Shehu Tijjani shine sai da ya shekara 600 tukunna ya ga 600, a shekara 600 ya gano shi, kafin a yi shi da shekara 600, kafin Shehu Tijjani ya bayyana a duniya. Shine mai Futuhatul Makiya. Ba a taɓa yin wani waliyi a duniya wadda ya yi yawo Allah ya sanar da shi, in ma akwai to an ɓoye, amma wanda ya fito dai to ba yi kamansa ba. Ibn al-Arabi al-Hatimi kenan. To shine yake faɗa fi salati, a cikin salatinsa, ad-Durratul Bayda. Wannan Durratul Bayda din wanda na sha faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Durratul Bayda allati takawwanat anha, ita Durratul Bayda ɗin nan Takawwanat anha yaqutatul hamara, yaqutatul hamara, duk ruhin duniya kaf gabaki ɗaya yana jikin shi ne. Ruhin duniya shine durratul bayda ɗin nan. Shi kuma durratul bayda ɗin nan asalinsa Annabi Muhammadu ne, sai aka masa kinaya da durratul bayda. To wannan durratul bayda kuma duk wani rai a jikinsa ake cire ran a zo a kasan shi rai daban yake yi, sai an yi ka ne tukuna a ɗauko rai a sa maka. Eh, haka abin yake. To daga ina ake ciro ran a sa wa mutum? Shine a durratul bayda din. To durratul bayda din manzan Allah ne. To in an sa ma gwargwadon yadda ka tafi, shine ana cewa raddul insani ila waɗanihil asli, an sa ka da tsarki. To ana in ya taso sama, wani ya koma daidai yadda aka yi shi bai karu ba, wani kuma ya yi haske, wani kuma ya yi baki, haka wani bai ba da haƙƙinsa ba. To shine kowane ruhi in aka fito to zai koma ifadatika minka ilaika ne. An gane? To shikenan, durratul bayda nan allati takawwana yaqutatul hamara, wanda yaqutatul hamara take kasancewa a jiki, ita ce halittar. Arada bid durratul bayda huna ha huna, abinda ake nufi da durratul bayda hiya haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqatul muhammadiyya. Wal yaqutatul hamra, su kuma abinda ake kira da yaqutatul hamra hiya wujudul alami bi asrihi, shine samun alam din gabaki ɗaya bi asrihi. To a nan wurin karatun ya zamo guda biyu. Na farko, abinda baya muka faɗa, Allah ya halicci mala'iku daga jikin manzo Allah ne, ya halicci rauhanai daga jikin manzo Allah ne, ya halicci jinnu shaitan shiyadinu daga jikin manzo Allah ne, ya halicci jinnu daga jikin manzo Allah ne, ya halicci dan adam daga jikin manzo Allah ne, ya halicci dawabu daga jikin manzo Allah ne, ya halicci jimadat daga jikin manzo Allah ne, ya halicci daba'iu daga jikin manzo Allah ne. Wannan guda takwas din shine halittan Allah kwata-kwata. Shine waya hamila arshi rabbuka fawqahum yawma izin samaniya. Simfi ba wai sahu takwas ko a'a, simfi takwas ne suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Akwai ɗabi'a a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai jimadat a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai dawabu, dabbobi a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai mutane a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai jinnu a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai shayaɗinu a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai rauhanai a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji, akwai mala'iku a cikin ɗaukan al'arshin Ubangiji. Saboda shi yasa sufaye sai suka ce wa kullu man ala fawqaka fa huwa arshun. Duk abin da ya ɗara ka kawai to sunan shi al'arshi. Shi yasa ce shi al'arshi haizi ne duk cikin duk mutum kaf gaba ke ɗaya, babu abin da yake sama da shi, babu abin da yake ya fi girma a jikin halittarsa kamar fatan jikin shi. Ai fatan jikin shi bai kai shi ba, haka ne? To shine al'arshin Ubangiji, shine al'arshin. Ai sifa, saboda duk halittan Allah ba abin da ya kai, babu abin da ya kai al'arshin Allah girma. Wai ce kak. Eh, ba za a haka abin yake. Ai da hakan ne kuma ana zuwa wata rana sai a fahimci karatun. Eh, to amma haka abubuwan suke gudana. To ashe kaga abin da ake nufi, Wa amma ma ashara ilai Shehu Maulana Abdulkadiri, abinda Shehu Abdulkadir Jilani ya faɗa fi kasirti, a cikin kasidarsa, bi qauli ala durratul bayda kana jitima'una, a durratul bayda kana jitima'una, ijtima'in mu muna cikin durratul bayda ne. Waye bai zo daga Annabi Muhammadu ba? To anan mun gane mu daga Annabi muke. Saboda haka alamomi ya nuna mana duka daga Annabi Muhammadu muke. Saboda haka shi ce ala durratul bayda aka najtima'una, ai mun haɗu ne kafin a sauko da mu ala durratul bayda. Wato an gane, an gane, an koma bi asriha, ya qututul hamra bi asriha kenan. Ina ganin an gane. To, iya durratul mawjuda, ita ce addurra al-mawjuda qabla khalqis samawati wal ardi, tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai, ita ce wannan durra din ta kenan. Saboda ai shine sufa suke cewa kuntu nabiyan arifin bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa dini, la Adama wala ma'i wala dini wala samawati sab'i wala ardina wala jannati wala nar wala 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 wala. Sun yi fakkin hadisin ne, sun yi fakki ne kamar sharhan hadisin, amma hadisin ba haka ya zo ba. Kuntu nabiyan arifin bi nubuwati wa Adamun lamujandilun fi dinihi, shikenan. Kuntu nabiyan arifin bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tini, shikenan. Wa Adamu bainal ma'i wa tini, duk wannan shine hadisin Annabi Muhammadin. To amma hadisin yanda ya zo lamujandilun fi dinihi wa Adamu bainal ma'i wa tini, duk gabaki ɗaya ya ba da ma'ana ɗaya. Amma za a ce wala jannatin wala nari wala samawati sab'i wala ardina, kaga anan mun sani kenan mun koma durratul bayda din kenan. Saboda wa fi durratul bayda kana jtima'ana, ijtima'una gamuwanmu da manzon Allah a wannan gurin ne. Na'am. Fa azabaha subhanahu wata'ala, sai Allah ya narkar da durratul bayda din, wasa yaraha ma, sai ya mai da ita ta zamo ruwa. Allah madaukakin sarki yana faɗa, ai duniyan gabaki ɗaya waje alnaminal ma'i kullu shay'in hayyin. Sannan Ubangiji ya sake ishara a cewa shin duniya yaya take ne kwata-kwatan duniyan ta ma kana tara kata fafata kanahuma ko waje min ma'i kulli shay'in hayyin again. Ka gani, kana tara kata fafata kanahuma, ai duniyan kaman durra ne, kaman ball ne da Ubangiji ya kalle ta sai ta narke, tana narkewa shikenan sai ta shimfiɗu, shine sai ƙasa ta shimfiɗu. Kana tara kata fafata kanahuma waje alamin alma'i kullu shay'in hayy. To in ka ɗauki wancan ka ɗauki wannan, in ka dawo za ka samu istiwa'i alal babi. Haka abubuwan suke. To wal darabat la amwajul ma'i, sai kogin ya buga iltirabi amwajul ma'i, kogin sai ya buga, a cikin kogin sai zamo alfu hikibin hukubu, wato hukubu shi ba zamanu ba ne, ba daharu ba ne, wani irin lissafi ne. Kamar a cikin ƙur'ani ma na ga kamar ya zo hukuban so ɗaya ne ko? Tabaraka ne ba? Hukuban. To kamar haka dai. Hukubu shi wani irin lissafi ne na shekaru, hukubun ɗin. Fi kulle hikimin, a kowane hikibun alfu karnin, yana da ƙarni ƙarni 1000 ne. Fi kulle ƙarnin, A kowane ƙarni alfu sanatin, shekara 1000 ne. Fi kulli sanatin, a kowane shekara, alfu yawmin, shekara 1000 ne. Shi hukubu kenan, yadda yake tafiya da lissafin hukubu kenan. Fi kulli yawmin, a kowane rana, alfu sa'atin, awa 1000 ne. Fi kulli sa'atin, a kowane sa'a, mislu umru duniya 70,000 marratin, ya ninka duniya so 70,000. Shine saukan abin kenan. Fajta ma fi hadhihi muddati kaumun min zabadin, shikenan sai aka haɗu a wannan muddan kaumun min zabadin, wato kaman kumfa. Fa basadaha ala wajhil ma'i, sai aka shimfiɗa shi a fuskar ruwa. Fasayaraha ardan, sai ya zamo ƙasa. Wa halaka min haɗi baƙus saba'a, da wannan kumfan kogin aka mai da ƙasa yanki kala hawa bakwai. Suma halakar samawati ba'daha, sannan sai aka halicci sama. Kaga wal ardi maddannaha fanimal mahidun ko wan nazi'ati, nazi'ati ne ko Allah yake magana nazi'ati ko abasa. Wal ardi ba'da zalika dahaha, nazi'a, wal ardi ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Ka gani? To a nan za ka ga Ubangiji, a nan da ka ga masu science sun yi iya binciken su suma. Domin wani gurin da ka ga Ubangiji ya ce ya fara tsaye da sama ne, wahiyar kadduhan, sannan kuma aka shimfiɗa ƙasa. Wani gurin kuma za ka ga an shimfiɗa ƙasan ne kafin a yi sama, domin hayaƙin tiririn hayaƙin ƙasa, to shine kuma aka yi sama da shi. Tiririn hayaƙin ƙasa shine aka yi sama da shi. Wayannan duka baki ɗaya sun zo. To amma ainihin abun sai ka gane ashe abun gaskiya ne, kamar ball ɗin ne, duniyan kamar ball ne, kamar ball ne, haka take tafiya. Sai ka koma waɗansu wuraren ma gabaki ɗaya in ka duba za ka ga duniya tana nuna maka haka gwargwadon yanayin binciken mutum. Fahaza huwal musharu ilaihi bi qawli shaykh radiyallahu anhu. Wannan shi ne Shehu Tijani yake nuni da wannan magana. Intaha ma amlahu alaina radiyallahu anhu. Wannan abin da Shehu Tijani ya yi mana nuni ya isa abin da aka yi mana ishara a kansa. Ma amlahu alaina, abin da aka gaya mana kenan. Fa'idatun, ga wata fa'ida kuma fi bayanin tad'if al-fatih lima ughliqa akan salatul fatih. Qala sayyidina radiyallahu anhu, Shehu Jani ya ce, ilam, ka sani, annaka idza sallaita bi salatul fatih lima ughliqa, idan kai salatul fatihi guda ɗaya, marratan wahidatan, guda ɗaya, kanat bi 600,000 salatin, ta ninka kowace salati, kowace salati so 600,000. Kowace salati so 600,000. Min kulli salatin, daga kowace salati, waqa'at fil alami, in dai a alam aka yi, min jami'il jinni wal insi wal mala'ikati, daga dukkan mala'iku, aljanu da mutane da mala'iku. Summa idza zakarta saniyan, sannan idan ka sake karanta ta na biyu, kana fiha ma fil ula, an sake ninka maka ita sau biyu. Idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar midar lazim. Ɗaya kenan, tana da nawa? 600,000. In ka sake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar midar lazim, nawa take da shi?
600,000 sau
So biyu. To ka gani, so biyu.
Haka take ninkawa, haka take ninkawa, haka take ninkawa. Duk lokacin da ka sake karanta ta, haka take ninkawa.
Ko da an samu tazara.
Ko da so 900,000 ne. Suma iza zakarta saniyan kana fiya wasarat al-ula bi 600 alf salatin min salatil fatih lima ugulika. Kaga tana 600 alfin salatin min salatil fatih lima ugulika. Suma idza zakarta salisan, haka in kai na uku, kana fiha ma fil awwali min salawati, haka da ta dinga ninkawa. Wa yuzadu laha al-fatih lima ugulika 600 alf marrataini, haka da maimaita maka. Fahiya, to anan 1,200,000 ta zamo 1,200,000, kaga 100,000, haka ne? 1,200,000, 120,000 kenan. Suma sir ala hadha tad'ifi ila ashara, sai ka buga, ka yi salatul fatihi guda 10, ka buga shi sau 10, nawa za a samu? 600,000 sau 10 nawa zai baka?
600,000.
Eh, sau 10, salatul fatihi 10. Na'am.
Miliyan 6 dai. Miliyan 6 dai.
Summa ila mi'atin wa wahidatin, sannan zuwa 101, kana fi wahidatin ma fil ula qablaha. To ɗayan yana cikin kanta ne na farkon, shi ma ta karu, kayi salatul fati sau 100. Wa fiha salatul fati lima ugulika 600,000 mutadha'afatun mi'atu marratin, ka buga shi sau 100. 600,000 ka buga sau 100. Wa zalika, wannan 60,000,000 min alfati lima ugulika, 60,000,000 min alfati lima ugulika. Wasir ala hadha minwal, ka ci gaba ila 1001, ka je 1001. Fa yakunu fiha ma fil ula, shi ma haka ne, yani min alfin wa fiha 600 min al-fatih lima ugulika alf marrat mutada'afatin, wa dhalika 600,000,000. Wa hakaza ala hadha al-minwal wa hadha al-babidi. Fa idza dhakaraha, idan ka ambace ta fi waqtin sahari, a lokacin suhur, takunu, ita kuma za ta kasance kullu wahidatin minha bi kamsa mi'atu marratin. In kuma a lokacin suhur ne ka karanta ta, za ta ninka 600,000 so 500.
A lokacin.
A lokacin sahur. Shi ne ai dalilin da yasa ake lura da masu karanta tarbiyya su dinga karanta 500 fi lokacin sahari. Ita kuma tana ninkuwa kowace ɗaya 600,000 to so 500 kuma.
Kowane ɗaya.
Kowace ɗaya.
A lokacin.
A lokacin sahur. Faiza zakara alfun wa wahidatin masalan, in ka buga ta so 1,100 masalan, kana fil wahidati ba'da alfi, a ɗayan ta kasance ba'da alfi salasa mi'atu alf alf alfu salasa maratibin. Wa ma fi alfin wa wahidatin, ɗaya da ɗaya, 1,001, fa yakunu fiha 150,000 alf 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 arba'a maratibin, wa 450,000 alf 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 salasa maratibin. Fa haza khasun bi waqti sahari, wannan lokacin suhur ne.
Ya kasa sahur ɗin.
Haka abubuwan suke. Wa ma fi gairihi, amma in ba a wannan lokacin ba ne, fa huwa ma zakara awwalan min at-tad'if as-sabiqi, yana daidai da lokacin da ka karanta 600,000 nan dai shi za baka. Amma in ka karanta salatul fati lokacin suhur, to yana nan 600,000 so 500. Intaha ma amlahu alaina, abinda Shehu Tijjani ya faɗa kenan. Sannan wa haddasni shaykhana, Shehu Tijjani ya bani labari. Ƙala, ya ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne ya gaya mun, in ji Shehu Tijjani, ma salla alayya ahadun bi afdal min salatul fatihi lima ugulika, babu wanda ya mun salati da ta kai salatul fatihi. Babu wanda ya mun salati wacce ta kai salatul fatihi. Wa qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, lawita ma ahli samawati sab'i, da za a haɗa dukkan mala'ikun sammai, wa ma fihinna, da abin da ke cikinsu, wal ardina sab'i, da abin da ke cikin ƙasai, wa ma fihinna, da abin da ke cikinsu, ala an yi sifu sawabul fati lima ugulika ma qadaru, su siffanta ladan salatul fati ba za su iya ba. Intaha ma sami'nahu minhu, abinda muka ji daga bakinsa, intaha. Fa haza, wannan ma sami'nahu minhu fi hadha alwaqti, abinda muka ji kenan yanzu aka faɗa mana. Wa abrazahu alhaqu ala lisanihi, Ubangiji ya fito da sirrin ala lisanihi. Idan aka ce salatul fatima bata yi masu hasada ba, ai an yi mata ƙarya, ya mata ƙarya. Saboda ga abu ga shi nan kuma min fadalillahi ne, amma kuma mutane suna son su toshe fadalan na Allah, kuma babu wanda yake bayarwa sai shi.
Ba fa babanka ne.
Shi ne zai bayar.
Allah ne aka ce Warka.
Kuma an sha yin haka, an sha yin haka. Mutum ya yi tsintuwan diamond ya zo ya kasa sayarwa. Kuma in aka sayar, ce ya gama arziki daga shi har zuriyarsa gabaki ɗaya. Guda ɗaya kuma tsintuwa.
A Sierra Leone nan akwai wata shekara da aka yi haka. Ce ba a taɓa samun diamond da ya fi wannan ba.
Ka gani?
Kuma mutum ɗaya ne ya samu.
Ya tsinta.
Wannan an yadda duk kuɗin da wannan diamond ɗin ya kai.
Ya samu.
Ya samu.
Kuma Allah ya bashi, amma kuma na Annabi Muhammadu ne kaɗan. Zancen banza. Allah ya kiyaye. Abun ba basira ne ko kaɗan.
Da kuma kin annabin.
Gaskiya ne. Wa qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, kullu ma sami'tuhu, fi duk abin da kuka ji na ce, fi fadli salatul fatih lima ugulika, akan fadala na salatul fatih lima ugulika, fa huwa bin nisbati lima huwa maktumun, abin da aka ɓoye, kan nuqudati fil bahari, kaman ɗigo ne a cikin kogi. Duk abin da kuka ji na faɗa, to kaman nukuda ne fil bahari. Shi yasa suke cewa zahaba amarun nasi majjanin illa sahabil fatihi.
Ƙwarai.
Masu salatul fatihi sun tafi da maki. Subhana subhanal mutafaddilu, Ubangiji tsarki ya tabbata ga almutafaddilu bi hadha alkhair azimi, wanda yake fifitawa ga wannan alkhairi mai girma, ala hadha shaykhil karimi, ga wannan shehi mai girma. Walinarju ila al-fadl al-awrad. To bari mu koma baya kuma, mun kawo abin da muka iya kawowa akan salatul fati. To bari mu dawo ila fadl al-awradi, akan fadalan wuridin. Fa qulu, abin da zan ce, qala Allah ta'ala fi fadlil haidalati, cikin fadalan hailala, fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, anhu qala aflalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyen abin da na faɗa da ni da annabawan da suke gaba da ni, la ilaha illallah. Wa fadluha mashhurun, falalanta mashhuri ne, ma'alumun, sananne, fi millatil muhammadiyya, a hanya ta muhammadiyya.
Fala nadilu bihi, ba za mu yawaita ba, za mu tsawaita ba, mun faɗa. To amma dai Annabi Musa ya taɓa, Annabi Musa ya tambaye Ubangiji, ya rabbi ka hussani bi zikirin azkuruka bihi, ka keɓance ni da zikirin da zan ambace ka da shi. Sai Annabi Musa ya ce, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai ya ce annasu ya qulunaha, ai mutane suna faɗan wannan. Sai ya ce lau ju'ilat la ilaha illallah fi kiffatin was samawati sab'i wal ardi na fi kiffatin, in sanya saman bakwai da ƙasan bakwai a cikin mizani, lamalat ilaiha la ilaha illallah, nauyin la ilaha illallah ya rinjaye su. Annabi Musa shiru yayi. Kaga afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To su izalawa abin da suke cewa, me yasa ba a kawo wannan ba a nuna wa sahabban annabi ba? Ce saboda lamari ne wanda Allah yake watakila, in ji Shehu Tijjani, Allah ya nuna wannan abin ne ya bayyana shi saboda rauninmu,
Ƙwarai.
ba za mu iya ba ne.
Sosai.
Aikin da magabata suka yi mu ba za mu iya ba. To saboda haka bari a riske aikin alhairin da wannan watakila dan wannan ne.
Abun a bayyane a rayuwa abin da na gaba suka yi na baya ko.
Eh, shi ne. Akaramuka Allahu, a duniya an yi jirgi mai ɗauka mutane 800 a duniya, shine na farko a duniya. An ce tun da ake duniya ba a taɓa yin wani abu kaman haka ba. Sannan da aka yi na farko an yi sai aka ɗora ɗaya a kan ɗaya. Da farko an yi su gefe da gefe ne, sai aka ce iska zai karya tsakiyar. Sai aka sake mai da shi, aka mai da ɗayan kan ɗaya, sai aka tada shi, sai aka ce to in kuwa ya yi haɗari to za a yi haɗarin da ba taɓa yi a duniya ba. Wannan bai wuce shekara 7, shekara 8 aka yi shi a duniya. Da an yi
Ba a yi ba.
ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kaga irin wayannan abubuwan sai a zo a ce dan me aka yi wannan zamanin annabi ba yi ba?
Ba a yi ba.
Ai wannan zancen banza ne.
Ba a yi ba.
Kuma kowa ya yarda hakan ne. To domin jirgi ya fara motsi a duniya 1905 ne. Jirgi ya fara tashi a duniya gaba ɗaya 1905 ne. Motsin jirgi ya fara tashi ya tashi. Kuma ina ce da lokacin da muke yara motocin katako bansuwai, ina ce bola gaja, ina ce daga abin nan kana jin karanta car
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
a kan hanya ma ka zo ka zauna tsakaninka da ita ya kai mil 5, wallahi sai ka ji
Ji kuwa.
mota na zuwa yanzu sai ta zo kusa da kai ma na san ka zo ba. Ba ci gaba ba ne, ba a yi wannan abun ba. Duk wa'innan gabaki ɗaya ya zamo shirme. Wa kullu shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin. Kowane abu yana da irin lokacinsa, sai an zo an yi tukunna.
Lokacin yayi a yi. Alhamdulillah.
Gashi yanzu gidaje ana yin siffan na aljanna, komi a cikin, ka je hotel ka ga waɗansu irin hotel na bala'i a duniya, ka rasa ma yadda za ka shiga. Akwai hotel ɗin da wallahi tallahi billahi azim baka isa ka shiga ba, kuma an baka ki ɗin ana ganin ka wayayye ne, kuma ka kasa.
Sosai. Ina wayewa. Eh.
Bayan da za ka iya shiga ɗakin ma juyawa yake yi, kuma kana fita daga ɗakin, kana shiga ɗakin gabaki ɗaya za ga ko ina ya rufe daidai yake, ba komai, sai ka tattaɓa remote ne tukuna ya sauka. Wannan baka san ba bayan gida.
In ka je baka san ina
Kuma duk gasu nan haka haka abubuwan suke. An ci gaba duk inda abubuwan suke, amma kuma ya ce to dan me zamanin Annabi ba yi ba? Ai wannan ba haka ba ne. Duk abubuwan suna ta shan wahala, ana ta shan wahala kawai. Wa amma Saifi faqad marra ba'dun fadlihi. Saifi an faɗa mana ba'din fadalansa ya wuce. Wa ma Hizbul Bahari, shi ko Hizbul Bahari fa huwa min imla'i Rasulullahi, imla'i ne na manzon Allah ala shaykh dariqati, akan shehu dariqan nan wal haqiqati Maulana Abul Hasan Shazili. Wannan shine fara bayyana dariqu a duniya. Imam Shazili, Junaidu shine shugaban sufaye, dariƙan kuma ta fara bayyana ne a hannun Imam Shazili. Wakila inna fi ismullahi al-azim al-azami, a cikinsa akwai ismullahi al-azim al-azam. Wannan shine idan sama da ƙasa za ta faɗo, to insha Allah in ka karanta Hizbul Bahari ba da kai a ciki ba, in ba ka a ciki ba zai yiwu ba. Ba yiwuwa. Saboda haka ake ana hasiya da ita sosai sosai. Wafi hasiyatul tahsini, wannan yana daga cikin abin da ake ginawa filbarri wal bahari, cikin tafiya a bayan ƙasa da kogi. Ma al izni sahih min arbabihi, ka koma wajen ma'abutansa, su za su sanar da kai. Wa fihi kaifiyatun fi qira'atihi, akwai kaifiyoyi daban-daban yadda ake karantawa. Wa fi tahsinihi, da yadda za a yi kiyaye. Alhamdulillah, wannan Hizbul Baharin, wannan Hizbul Baharin, wannan Hizbul Baharin, wannan sirrin ne aka ba mu shi, wanda alhamdulillah duk garin nan ba gun da ba a kewaye shi mun dakatar da shi ba. Kuma alhamdulillah, na rantse da zatin Allah, ba gurin da ya sake wucewa da fada, wallahi tallahi.
Cewa mutane za su ankara ai duk inda ake waɗannan bala'o'in da wannan sirrin za
Da shi aka karya. Da shi aka karya. Lokacin da bala'in yayi bala'i,
Wallahi.
Na kaula hashe aka bani sirrin, sai na sa sai wannan ya rubuta, Sama'ila Sufi, na ce ya rubuta shi. Aka je aka ai har garin ku shi aka kafe. Duk garin ku da shi aka kafe. Kuma
Yan fashin daji suna shiga.
Ai babu wani gurin da aka yi wannan wani abu ya sake yi ba, babu shi. Albarkan sai na Rasulullahi. Kai dai kawai yan iska ne kawai suke ba mu wahala. In suka bata mana rai su sa mu ƙyale, wallahi tallahi, kowa ya ji a jikin shi. Allah ya kiyaye. Wa man aradaha, wanda yake son ta, falu taliha min arbabiha, ya neme ta wajen ma'abutanta. Wa ya tulbuyut min abwabiha, ka zo ta ƙofa sai ka shiga. Wa ma Asma'ul Idrisiya, ita kuma Asma'ul Idrisiya falaha hawasul izami, tana da hawas keɓantattu, wa fada'ilun kasiratun, tana da fadala masu girma. Wa man aradaha, wanda yake nufinta, fa alai bil mutala'ati kitab Jawahirul Khamsi, ka duba cikin Jawahirul Khamsi na Sayyidi Muhammadu Gaus ma sharhi Sayyidi Muhammadu Shannawi radiyallahu anhu. Shi kuma ambatansa ba a suna 41 ne. Wannan sunayen gabaki ɗaya babu wani sunan da annaba ba su yi amfani da shi ba. Wannan sunayen duniyar fa gabaki ɗaya fa bala'i ne gaba ɗayanta. Ana hawan teku ne, sai ka tsallaka tukunna ka sha. Faƙar zakara fiha min fadl allazi la yahsiru haddan, an ambaci abubuwan da babu iyaka ciki. Wal ajabul ujabi, akwai abun mamaki. Fa man aradaha, wanda yake son ta, fali taliha, ya karanta ta, fi mahalliha, A gurin take ma a izini sahihi min arbabihi. Wannan duk a mai da ma'abuta amana wajen amanansu kowaye. Wa ma fatihatul kitabi, amma fatihatul kitabi faqad warada fil hadisi, ya zo cikin hadisi, annaha azamu ma fil qur'ani, ita ce mafi girman abin da ke cikin alqur'ani, wa hiya sab'ul masani, ita ce sab'ul masani wal qur'anul azim, ila ghairi zalika, duk an faɗi wannan, mimma warada fi fadliha min ahadisil mashahurati, daga abin da suka zo da cikin fadalanta daga hadisi mashahurai. Faman arada zalika, wanda ya so haka, falyadalibuhu fi muhalliha, ya koma shi ma ya duba. Eh, wannan Shehu Jani yayi, a wallahi yayi daidai.
A sosai.
Saboda wani abun sai kai baka san abu ba, wani ya bi ya fito da abubuwa ga a sirrin Fatiha kawai. Ma tanimu Fatiha kawai, a Fatiha wallahi tallahi sai da Malam Ibrahim ya fitar da asma'u 10,000. Billahi allazi la ilaha illa huwa, 10,000 a Fatiha, yanda ka san aljani.
Ai aljanin ne.
Wallahi tallahi sai da ya fitar da asma'u 10,000.
In ka gan shi taro Taro ba za ka saye shi ba.
Ba za ka saye shi ba. Ba za ka saye shi ba. Ai wani abun ajiya ne kawai. Kuma in ka ji su yadda za su fito maka yadda suke, na ce to wannan dai kawai daga Allah ne. Daga Allah ne. In kai ka isa ka zo ka cire mu gani ta ina za ka fara.
Shiga bayan gida bai yi.
Wallahi tallahi shiga bayan gida ba a iya ba, wallahi tallahi.
Ina ta kumfar baki na ƙarya.
Wai daga an yi magana ba su yadda ba, to ba ku yadda ba kusuwa. Ai kwanaki da fatahin ya zo mar ya buɗe, ya zo ya kamun wa'innan, ya kawo wa'innan, ya kawo wa'innan a Fatiha, wallahi sai da ya fitar da 10,000.
Lagarwa.
Wallahi tallahi. Wa ba ma ahbarana bihi sayyidina radiyallahu anhu, abinda wato in ka ga asma'un da yake fitar da su ya haddace su, to ni sai ji ni nauyi suke min, ni a harshe na nauyi yake yi, amma wallahi malam yadda ka san wasa, wallahi tallahi haka yake fitar da su. Allah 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 subhana man tafaddala المتفضل بهذا الخير العظيم.
Zalika fadlul
Fadar la yuti man yasha'u, ka yadda kawai shine zaman lafiya. Wa ma ahbarana bi sayyidina radiyallahu anhu fi fadliha, abinda Shehu Jani ya bamu labari an sayyidul wujudi daga manzo Allah, qala radiyallahu anhu, Shehu Jani ya ce wa mal fatihatu, ita Fatiha, faqad zikra lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa mun anna fiha bi kulli marratin ajr hatmat min alqur'ani, kowane ɗaya tana da ladan sauka ɗaya na alqur'ani, hatmatin Fatiha, manzon Allah ne ya gaya masa. Fa qultu lahu sallallahu alaihi wasallama, sai na ce masa innahu balagani, na samu labari fi ba'd al-ahbari, a wani guri ba cikin labarai, anna man talaha marratan, wanda ya karanta Fatiha sau ɗaya, faka annama sabbaha Allah bi kulli tasbihan, kaman yayi tasbihi ne da dukkan tasbihi, sabbahahu bihi jami'a khalqihi fi kawratil alami, kaman yayi tasbihi ne da dukkan tasbihin da kaura na alam ta yi a lokaci ɗaya. Fa hal ya hasilu fiha hadha sawabu kullahu, in aka yi hakan duka abin da ake bayarwan za a bashi? Faƙala li sallallahu alaihi wasallama, Sai manzon Allah ya ce fiha aksaru min zalika, akwai abin da ya fi haka ma.
Gashi wanda waɗancan da suka fito, ga wani bawan Allah da ba a san shi ba.
Ka gani?
Gashi. La ilaha illallah.
Waya hasul taliha, kuma yana yiwuwa ga mai karanta a fi kulli marratin, a kowace marra, bi adadi hurufiha, adadin harafinta, wa huruful qur'ana, da adadin harafin qur'ani, bi kulli harafin sab'a qusurun, kowanne harafi ɗaya za a bashi qusurun wa sab'u hurin, gida gida bakwai, da kuma hurul ini guda bakwai a kowane harafi, adadin harafi. Sirrin karanta Fatiha. Ƙultu, sai na sake cewa Shehu Tijani, wa ƙarƙila, an ce inna hurufal Qur'an, shi harafan Qur'ani, salasmi'atu alfun wa ihda wa ishirina alfun wa hamsatun wa sab'una. Shi harafin Alƙur'ani 300,000 ne da 21,175. Fa'iza darabtaha, idan ka dake shi, fi sab'atin, akan bakwai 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 bakwai, wai adadul hur, yan matan hurul ini a karatun Fatiha kenan ka samu. Likulli harafin, kowane harafi, sab'atun, guda bakwai, ya khariju alfu alfin wa mi'atu alfin wa saba'a wa arba'una alfin wa hamsa mi'atun wa hamsatun wa ishirina haura'an. Ka samu mata adadin kenan, adadin kenan. Wannan hurul ini Fatiha ce, Fatiha. To ina ne hankali zai shiga in banda ba mafaka?
Hankali ba shi da gurbi a nan.
Maganan kawai imani ne. Wa fi suratul qadari, a suratul qadari, inna anzalna fi lailatul qadari, salasimi'atu alfun wa sittuna alfun, 300, 360,000 ne. Likauni fiha fadlu siyami Ramadan, saboda falalan azumi ne lailatul qadari, akan haka ne aka sa. Wa kullu yawmin minhu, a kowace rana, bi 12,000, tana da 12,000, 12,000 ne. Wai za jama'a hazal adadu, idan ka haɗa wannan adadi, ma al'awwali, tare da farko, ya kunu alfai alfun, alfai alfun, 1,100,600,007,525, shi ba haka ne. Kai za ka buga. Intaha. Fa haza fi ghairi salati, wannan ka karanta inna anzalnahu ne ba a cikin sallah ba, ba a cikin sallah ba. Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ce a cikin kannashinsa, duk mutumin da ya karanta inna anzalnahu, Fatiha da inna anzalnahu, an karɓi ibadansa yanke kada'an. Ɗaya kenan. Sannan idan mutum ya karanta inna, ya karanta li'ilafi, an ba shi yawan ladan aikin haji tun daga zamanin da aka fara aikin haji har zuwa zamanin. Shi yasa da aka ga yawancin iyayenmu kaf inna anzalnahu li'ilafi, qul huwallahu, ai baya wuce wannan.
Duk sallar azhar in ta
Ai ita ce inna anzalnahu ne.
Inna anzalnahu ne.
Saboda sanin abin da ke ciki ne. Wannan shine iya gaskiya. Wa ma fi salati, ina cikin sallah ne, fa yata ba afu marrataini, ana ninkawa sau biyu. In sallah jalisan, in yayi sallah ma a zaune, wa arba'un, in yayi sallan a tsaye, arba'u marratin, ana ninkawa sau huɗu ne. In sallah qa'iman, in yayi sallan a tsaye, wa haza lil fazzi, kuma shi ma gauron sallah mutum ɗaya ne, bai yi sallan da jama'a ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Duk wa'in
Raka wanda za ka riƙe ka kama wannan ka sake ka.
Fa idza qara fi salatil jama'ati, idan ka karanta ta cikin sallar jama'a, fa yatadha'afu mi'atun wa samani marratin, za a ninka ta so 108. Fa idza nazarta ila adadin raka'ati, idan ka duba adadin raka'an, wayya 17 raka'atin bainan nahari wal layli, zaka ga raka'an ai 17 ne. Ai raka'a 17 kake,
Ya raka 17.
17 ne. La'asar, magarib, mu ce azahar, la'asar, magariba, isha'i, ai raka'a 17 ne gaba ki ɗaya.
Gaba ɗayan su
Ai shi kansa ramzi ne. Ai kowane abun akwai fuka-fikin da ake tashi da shi ne. Kuma da yawa in ka auna za ga mutum ma bai san ma raka 17 ne yake, bai taɓa ma kiyayewa ba ma tukunna, balle ya bai san nawa ma yake yi.
Ne ba.
Kai da kawai yana yawa Allah Allah gashi. To wayanda kuma suka tafi akan wannan minwalin sun tafi akan kowane abu da ƙididdigansa da komi da fuka-fukinsa yadda suke tashi. Kuma a ce wai mutane ne wannan ne malamai suka zama jahilai, jahilai suka zama malamai. Ai ana yin ta, ana yin ta. Fa iza nazarta ila adadin raka'ati yasiru 1836. Domin ka duba zai baka 1836. 18,100, 18,036. Ani fadlu al-mutaqaddimu fi adadil hurufi, cikin adadin hurufin, wa huwa alfu alfin, ani yatada'afu ila hadha al-qadari, ana ninkawa zuwa ga wannan kadarin. Wa misluhu tasbihul alami, to a nan ne ake samun tasbihul alam. Wa misluhu qiyamul lailatul qadari, a nan ne ake samun lailatul qadari. Wa misluhu ibadatu sanat sinina, a nan ne ake samun shekaru masu yawa ibadan ka, karatu ɗaya ya baka aikin shekaru da yawa. Wa misluhu hatamatu min alqur'ani, a cikin ake samun hatama na alqur'ani. Duk wannan sai ka buga, ka buga, ka buga, ka buga, sai ai tangaran, sai koma. Ai ba mance ba, akwai wanda kowane numfashinsa yana cikin lailatul isra'i ne, akwai wanda kowane numfashinsa yana cikin lailatul mi'raji ne, akwai wanda kowane numfashinsa yana cikin lailatul qadari ne. Haka Allah yake tafiyar da lamarinsa. An riga an mai da kai kuma a aiki shi ma mun faɗi haka. Duk yawan aiki, ma'aikacin gwamnati, in dai ma'aikaci ne, gwargwadon ministry, idan ka fita aikin da ake biyan ka a wata, to in ka fito ka je ka yi wani aiki a wajen kwanakin, kuɗin da ake baka ai sai Allah ne ya sani. Ana ninninka maka ne. Saboda wannan ba gashi nan dai da yawa malam abun sai ka rasa ma su duk sauran sun yadda, amma wannan ne ba a yadda ba.
Wannan ne ba. La hawla.
Alhasilu, abin da yake yiwuwa dai, man qara'a hafi salatul jama'ati, wanda ya karanta ta a sallan jama'a, fayyuda min al-ajri fi yawmin wahidin, za a bashi na daga lada a rana ɗaya arba'atu alf alafi alf alf martabata ne. Arba'atu alafi alfu alfu martabata ne, daraja biyu. Wa sab'a mi'atu alfu alfi martabata ne, wa sittatun wa samanuna alfu alfi martabata ne, wa salasatun wa sittuna alfu wa tis'ami'atun haura ma al-ajr al-mutaqaddim min tasbih al-alam wa hatamat al-qur'an ila ghairi zalika. Ko mutum yadda ko kada yadda.
Ala ragami anfihi.
Shikenan, Allah ka taimake mu.
Amin.
Shikenan, za mu tsaya a nan insha Allah. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya sanar da mu, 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 Allah ya buɗa mana albarkan sai na Rasulullahi. Wannan la madkhala lil aqli illa al iman. Banda imani babu abin da yake shiga cikin nan. Kuma mu amanna, mun yi imani, mun yarda, mun yi imani ko da ba mu gane ba. Mun san cewa ilimin hakan ne kuma gaskiya ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar al-azim. Salatan tamla wal azal wal abad az-zaman wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Fatiha.